A duniya ne, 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 a duniya ne.
Assalamu alaikum. Farkon shirin subscribe alamar ƙararrawa. Kamar yadda Abale a cikin shirin A Duniya ya biyo ƙanwar Uban Daba. Ya biyo ƙanwar Uban Daba yana bibiyar ta, yana so ya kashe ta, shi kuma bai san wane ne yayanta ba. Yayanta shine kuma wannan babban uban daban nan wanda kuma yake kan gajiyarsa, wato Mayaƙi, wanda a wannan lokaci ubangidansa Kanabaro ya zo ya bige shi, ya yi ƙoƙarin ladabtar da shi a gabanta, wanda ita bata san shi kuma yaro da mai gida ba ne. Allah sarki. Wanda daga baya ya zaunar da shi yake gaggaya mai abubuwan da suke faruwa, wanda kuma idan ya riga ya taɓa yarinyar nan zai iya rasa rayuwarsa, domin yayanta ba zai taɓa rabuwa da shi ba. Wanda mai sauraro, idan ka tsaya ka kula a baya ma, kamar yadda aka mata ƙwacen waya aka yanka ta, su ma ya ta kaya musu an kashe su. Wanda shi kuma uban daba yake ta faman bibiyar yadda za a yi ya ga ya haɗu da Kanabaro. Wanda ya je gidan Kanabaro domin su haɗu, suka yi kicibis da Abale, wanda suka juya suna kallon kallo. Wanda shi kuma a ci gaban nan ke ba ku story, wanda a ci gaban wannan labari da suka yi kicibis da Abale sun shaƙu juna ne suna ta faman kaure-kaure, wanda uban daba ya yi ƙoƙarin kada Abale, Abale shi kuma ya ga ba zai iya ba. Abale shi yana da gaggawar zuciya da sauransu, wanda ku kun riga da kun sani, sai dai a ƙara gaya muku. Wanda Abale ya ga ba zai iya yin haƙurin juriyar wannan ba. Abale shi ma ya jukume shi ya buga uban daba da ƙasa. Wanda a nan dai aka yi ta yin ɗauki ba daɗi dai a cikin gida, wanda har Kanabaro ya ji wannan abin ruguntsumi ya yi yawa ya fito. A wannan lokaci har aka samu aka kai uban daba ƙasa. Uban daba aka raba su ya tafi da haushin Abale, wanda ya yunƙurin taɓa Abale ya ce ba zai taɓa rabuwa da shi ba. To mai saurare, idan shi ne wannan farkon shigowar wannan tasha, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. Kar ku manta da sunan wannan tasha, sunanta Kamis na Biyar, wanda ke tare da ku, wanda ke nishaɗantar da ku, ya faɗakar da ku. Muna muku wani talla littafinmu da za mu yi wai shi Mata da Miji, wanda insha Allahu muna sa ran zai nishaɗantar da ku, zai faɗakar da ku, kuma zai nishaɗantar da ku, zai faɗakar da ku. Da kuma Zumar Ƙauna, wanda shi kuma wannan daman kun riga da kun san na masoya ne, wanda soyayya ce kawai zalla za mu dinga yi a cikinsa, wanda dukkan wani masoyi da ya san menene soyayya to zai ji yanda ake zubar da kalaman soyayya, wanda idan bai iya ba ma zai koya, wanda idan har ya je wurin babe ɗinsa to zai samu abin faɗa. Mai sauraro, kar ka manta da sunan wannan channel ɗin namu mai suna Kamis na Biyar. Ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa. Shi ne zai baka damar kasancewa tare da mu. Mun gode da kallon wannan tasha.